فاز منها قطب بالكرامات. الله يا الله، لا إله إلا الله.
ذاك الذي نال ما لم ياويه بشر من العطايا ولم يعرف بمقياس. غوث البرايا أبو العباس أحمد من معناه أعظم أن يدلى بقرطاس. روح الوجود وقطب الكون مركزه مدده سر الساري إلى الناس. رمز الوجود وسر الحق طلسمه مكنونه كنز والمخفى بدراسي.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yau Talata, 11 ga watan Safar, hijira 1442, daidai da 29 ga watan Septemba, miladiya 2020. Za mu ci gaba da sauraron tarihin Maulanmu Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu, wanda Maulanmu Sheikh Ibrahim Mansur Imam Kaduna yake gabatar mana. Akaramakallahu, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي وفقنا للإعتقاد والتسليم والمحبة في أوليائه ذوي القربات، وجعل الثناء عليهم جالبا لجميع الخيرات. أحمده حمد من علم أن الفضل بيده يؤتيه من يشاء من المخلوقات، والصلاة والسلام على أفضل البريات سيدنا مولانا محمد شفيع الكائنات المرسل رحمة في الأرض والسماوات، وعلى آله الطيبين الطاهرين أولي الأباءات، وأصحابه الهداة المهتدين ذوي القربات. ورضي الله تبارك وتعالى عن مولانا الختم أبي البركات ممد الأولياء والأقداب وساقيهم من الأزل إلى ما ليس له نهايات، مولانا أحمد بن محمد بن سالم أبي المواهب الخفيات والجليات، وعن خليفته وصاحب فيدته ووارثه في جميع ما له من محاسن الصفات، صاحب الفتح والنصر والعلم والفيوضات، شيخ الإسلام برهام يس كاشف الكربات والبركات، وعن جميع الخلفاء والنواب والأصحاب ذوي المواهب والضمانات. Amma بعد, yan uwa musulmi masu sauraronmu da kallonmu, muna gaida kowa da kowa gaisuwa irin ta addinin musulunci. Muna cewa da ku assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatu.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Zadakumullahu maghfiratan wa faidatan wa rahma wa tawfiqan wa sitran wa ri'aya.
Amin.
Alhamdulillah, muna cikin watan haihuwar Shehu Tijjani zilqurbi wattadani, saƙanallahu min faidi madadihi bi amla'il awani. Magana kan Shehu Tijjani kai tsaye ba yiwuwa, dole sai an yi shimfiɗa, sai an ambato waɗanda suke bayansa da waɗanda suke ƙarƙashinsa da waɗanda yake shayarwa yake musu madadi. Su ne waliyan Allah, domin shi ne cikamakinsu. To don haka muka fara magana a jiya, mun tsaya akan akwai waliyai 'yan firamare, akwai waliyai 'yan sakandare, akwai waliyai 'yan university. Su ne ahalul bidayati, Ahlul wasdi, ahlul nihayati. Sannan mun faɗi cewa walittaka kala biyu ce: akwai wilayatul amma, akwai wilayatul khassa, yani wilayatul shari'ati wa wilayatul haqiqati. Wilaya amma wato ta shafi dukkan musulmi baki ɗaya. Wilaya khassa ta shafi zallan muminai. Musulmi idan ya yi imani ya tsoraci Allah zai samu wilaya. Amma musulmi idan ya yi imani ya tsoraci Allah, sannan ya yi fana'i, ya yi baƙa'i, ya yi jazaba, ya yi suluki, ya samu sukuru, ya samu sahawu, sannan ya haɗe tsakanin ƙabdu da basdu, ya haɗe tsakanin murru da hulwu, ya haɗe tsakanin wato kuka da dariya. Iza kanatil aqdaru min malikil mulki fasiyani indi ma yasurru wa ma yubki. Sannan ya abotaki man tahaqqaqat wilayatuhu. Dan sharaɗi ne ita wilaya, amma ko baka yi suhuba da wanda walitakarsa ta tabbata ba, za ka iya samu. Amma wilaya khassa, bayan imaninka da tsoron Allahnka, dole sai ka yi abotaka da wani mutum wanda aka dandake shi, aka rairaye shi, aka tankaɗe shi, aka saki garin a ƙorar sifofin Allah. To shine zai iya kai ka wurin da za ka je. Domin Hausa suna cewa wai zama da maɗaukin kanwa shi ke kawo farin kai. Man jalasa janasa. To saboda haka yadda muka faɗa ɗin nan shine har muka yi bayani, wato su 'yan firamare suna kusantar Allah ne bil fara'id. Wali ɗan firamare, duk abin da Allah tabaraka ta'ala ya ce ya yi yana yi, abin da aka ce ya bari ya bari, amma baya ƙara komai. Duk abin da Allah tabaraka ta'ala ya ce ya yi yana yi: sallah, azumi, zakka, hajji. Sannan baya shan giya, baya zina, baya caca, baya sata. Haji ko wilaya amma to amma baya na fulful. Sannan kuma baya barin makaruhatu, muharramatu dai ya basu, amma makaruhatu yana dan tattaba su. To wannan shine wali ammi. Amma wali khasi shine wanda bayan yayi sallah, yayi azumi, yayi zakka, yayi hajji, ya sauke fara'id, to sannan kuma zai ɗauko nawafilul khairati, lazimi, wazifa, zikirin juma'a zai riƙa yi. Sannan bayan ya bar haramun, duk abin da aka ce makaruhi ne shi ma ya bashi. Shi yasa Allah tabaraka ta'ala ya cewa ma taqarraba ilayya abdi bi shay'in ahabbu ilayya min ada'i maftarabtuhu alaihi. Bawana bai kusance ni ba da wani abu mafi soyuwa gare ni kamar ya aikata abin da na farlanta a kansa. Shine sallolin nan da ibadun nan sun fi komai muhimmanci a wurin Allah. To idan bawa yayi wannan, ya samu walittaka wato amma. Amma idan bawa kuma ya zo ya ɗauko nawafilul khairati yana yi, su lazimi, su wazifa, su zikirin juma'a, sauran sadaka da sauran ayyuka na alkhairi, to sai Allah ya so shi. Saboda ya ce wala yazalu abdi ya taqarrabu ilayya bi nawafilul khairi ko bin nawafili hatta uhibbahu, fa iza ahbabtuhu kuntu sam'ahu allazi yasma'u bihi wa basarahu allazi yubsiru bihi wa yadahu allati yabdishu biha wa rijlahu allati yamshi biha, wa la in sa'alani la u'diyannahu wa la in ista'azani la u'izannahu. Bawa na bai gushe ba yana kusanta ta da nafilfili na alkhairi har sai na so shi. Idan na so shi, sai in zama ni ne kunnensa da yake jin magana da shi, Idan Allah ya zama kunnen bawa da yake jin magana, akwai abin da ba zai ji ba? Sannan sai in zama idansa da yake gani da su. Idan Allah ya zama idan da bawa ke gani da shi, akwai abin da ba zai gano ba? Sannan sai in zama hannunsa da yake kama abu da shi. Idan Allah ya zama hannun da kake kama abu da shi, akwai abin da kana zaune a garinku ba za ka ɗauko shi ba? Sannan sai in zama ƙafarsa da yake tattaki da shi. Idan Allah ya zama ƙafar da bawa ke taka da ita, dan kowace sallah ta farilla yana yin ta a Ka'aba, akwai abin mamaki? To wannan shine asalin karaman wali. Ba wai su suke yi ba, Allah ne yake yi da su. Babu wani bawa da yake wani abu da kansa, hatta sayyidul wujudi sallallahu alaihi wasallam. Allah cewa subhanallazi asra bi abdihi, tsarki ya tabbata ga wanda ya yi isra'i da bawansa. Duk kai hatta rayuwa da kake gani, manzo Allah ba shi ke da kanshi ba, wai ibada ba, rayuwa ma, cin abinci, bacci, aure, yaƙi, duka yi ake da shi. Shi yasa zaka je yana cewa hubbiba ilayya min dunyakum salasin an-nisa'u wa dibu wa qurratu ayni fi salat. Hubbiba ilayya min dunyakum salas, ba ina so ba, ya ce an sa min san abu uku a cikin duniyan nan naku, ba wai ina son abu ba kamar yadda mu muke ɗin nan. Yace a aini ina son turare, aini ina son abu kaza. Annabi ya ce an sa min ne, an sa min son abu uku a cikin duniyan nan naku. Saboda haka karamomin waliyai ɗin nan da ake gani ba su ba ne suke. To idan mutum ya kai nan, ya shiga secondary kenan a makarantar walittaka. To daga nan sai bawa ya je university. A nan ne Allah tabaraka ta'ala ke cewa fa iza ahabbtuhu kuntu sam'ahu allazi yasma'u bi. Can wala yazalu abdi yataqarrabu ilayya bin nawafil hatta uhibbahu. Shine secondary. University shine fa iza ahbabtuhu kuntu sam'ahu allazi yasma'u bi. A wata riwaya fa iza ahbabtuhu kuntuhu. To yan uwa, su waɗannan ahlul bidayati su ake kira wato muminai. Muminai su ne ahlul bidayati. Menene dalili a bisa hujjar walittakarsu? Dalili shine Allahu waliyul lazina amanu yukhrijuhum minaz zulumati ila nur. Allah shine majibincin lamarin waɗanda suka yi imani, yana fidda su daga dubbai ya zuwa haske. Duk wanda Allah ya fidda shi daga duhu ya kai shi haske, ya ba shi walitta. Sai su 'yan secondary wa ahlul wasdi, 'yan tsakiya, menene sunansu? Su ne as-salihuna, 'yan secondary ke. 'Yan primary sunansu almuminuna, 'yan secondary sunansu as-salihuna, su kuma 'yan university su ake kira almuttaquna. Almuttaquna, almuminuna, was-salihuna, walmuttaquna. To waɗannan su as-salihuna ɗin nan, dalilin hujjarsu a cikin Alqur'ani, Allah tabaraka ta'ala yana cewa wallahu yatawalla salihina, wallahu yatawalla salihina. Na zai je wallahu yatawalla salihina wa huwa yatawalla salihina. Allah shine majibincin lamarin salihan bayi. Sai su 'yan university su ne wato masu makaranta ta ƙarshe, su ne ahalun nihayati. Su waɗannan ana kiransu almuttaquna. Menene dalilin hujjar su? Menene hujjar su? Wato hujjar absa walittakarsu a cikin Alkur'ani, Allah tabaraka ta'ala yana cewa in awliya'uhu illa almuttaquna. Ba wasu ba ne waliyan Allah sai masu tsoron Allah. In awliya'uhu illa almuttaquna, ba wasu ba ne waliyan Allah sai masu tsoron Allah. Yana cewa ala inna awliya Allahi la khawfun alaihim wa la hum yahzanun. Ala inna awliya Allahi allazina yatawallawnahu bi da'a.
Wa huwa yatawallahum bil karama, yatawallawnahu bid da'a wa yatawallahum bil karama. Su suna jibintar Allah da sallah, azumi, zakka, haji, shi kuma yana jibintar su da karama. Shine sai ka ji an ce wani yayi aikata wani abin da wani musulmi ba zai iya yi ba. A abin Allah ne, natija ce, sakamako ne, sakamako ne. Kowa yanzu wanda ya je boko ya yi ƙari ya samu aiki, sai ka je ya je Ingila, ya je Amerika, ya je Faransa, ya je Germany. Kai kana zaune a Kaduna ba inda ka je. Li wanda Allah ya da shi, dan shi ma Allah tabaraka ta'ala ya riga ya ƙara karatu a makarantar Ubangiji, an ba shi aiki, ana tafiya da shi ƙasa ƙasa cikin duniyoyin Ubangiji, zaka ce baka yadda. Bayan ga 'yan boko ma suna yawo a duniya ko ina suna zuwa saboda gwamnati ta ba su aiki. To yaya wanda Allah ya ba shi aiki a gwamnatinsa dan ya yi yawo da shi a cikin malakutus samawati sai a ce bai yi ba? Saboda haka Allah tabaraka ta'ala shine majibincin lamarin su baki da. Mutane a walittaka sun kasu kaso biyu da ƙoƙari. Akwai waɗanda walittakarsu suna samunta ne da baiwa, wani aiki yayi aka bashi, wani kawai kyauta Allah ya bashi. Min al-awliya'i man yatawalla da'atar rahmani wa minhum man yatawallahu al-azimu sha'ani. A cikin waliyai akwai wanda shi ke jibintar da'ar Allah, ibada, azumi, zikiri, halwa da sauransu. Akwai wanda haka kawai Allah zai wanke zuciyar shi, bai shiga halwa ba, bai komai ba. Allah ya hana shi ƙarya, ya hana shi gulma, ya hana shi tsegumi, ya hana shi, ya ba shi ƙoƙarin yin ibada haka kawai. Shi yasa Maulana Mufti Sadatu Tijaniya bi Nigeria, Sheikh Alhaji Abubakar Atiq,
Radiyallahu ta'ala anhu wardahu annabi.
malaminsa Sheikh Abubakar Mijin Yawa radiyallahu ta'ala anhu yana faɗa a cikin littafinsa Sullamu Diraya wa Miftahu Babil Wilaya, yake cewa summal waliyu man tawallallahu ismatahu wa birrahu aulahu wa fihi ma'anayani fil usuli fa'ilu fa'ilin awil maf'uli, ai man tawalla da'atar rahmani aw man tawallahu al-azim shani bil hibzi wal ismati an wuqu'i ma'asiyatin wa kulli ma mamnu'i, da'atuhu tajri bila futurin wa hibzuhu dama madad duhuri. Wa ismatun lil awliya'i aradu lil anbiya'i za wasfu zatin yufradu, jazal kilafu fi huquqil awliya, jazal kilafu fi huquqil awliya wa yastahilu fi huquqil anbiya. Summa idza jaza al khilafu lil wali fala tadumu zallatun lahu qubali, iz ismatul lil awliya'i aradu iz ismatullahi lahu muqarrara kama mada wa qala ba'd al barara, wa laysa min shart al wali ismatuhu bal shartuhu alla taduma zallatuhu wala tasannu'un lahu wala dama fi ahadin fara'i man laha jama. Wannan shine kawai. Wato shi wali shine wanda Allah ta'ala ya ɗauki nauyin kula da shi. Wali ba shine wanda Allah tabaraka wa ta'ala ya ɗauki nauyin kula da shi, ya kare shi, ya katange shi, ya tura masa himmar da zai riƙa binsa da ita, sannan kuma ya jibince shi. Akwai waliyin da shi ne ya jibinci Allah, akwai waliyin da Allah ne ya jibince shi. Waliyu shari'ati shi ya jibinci Allah, waliyul haqiqati Allah ne ya jibince shi. Wali ammi shi ya jibinci Allah, wali khasi Allah ne ya jibince shi. Wali ammi ya samu wilaya ne ta hanyar kasabi, wali khasi ya samu wilaya ne ta hanyar wahabi. Wa habna lahu min rahmatina, shine ma'ana wa habna lahu min rahmatina. Shi kuma wancan ƙoƙari yayi, wallazina jahadu fina lanahdiyannahum subulana.
Amma dukkansu guda biyun Allah yana tare da su. Wa inna Allah lama al muhsinin. Sai dai wancan na biyun ya fi na farkon. Ƙwarai kuwa, duk abin da za ka yi da kanka da abin da gwamnati za ta yi maka ai ba ɗaya ba ne, ko kuwa ɗaya ne? Wali duk ƙoƙarinsa, duk himmarsa, bai isa ya kai annabi ba. Ƙwarai da gaske, duk himmar wali, fama na shiƙal makatumu mudrika anbiya falau zarratun min ha lazaba tabaddati. Shi kuma fama shamma a kadabun wa fardun wa miftahun wa kullu waliyin mudrikal khatmi qudwati. Amma kuma fa fama fada min zatin nabi Muhammadin talaqqathu zatul khatmi duna wasilati kama tatalaqqa kullu faidin min anbiya wa rusulin alaihimu jami'an tahiyyati. Shehu Tijani shine shugaban waliyai duka, amma ko shi bai shaƙi ƙamshin madadin da waliyai ke sha, annaba ke sha ba. Duk da zaka ji ya ce duk abin da ya gangaro daga zatin annabi,
Sallallahu alaihi wasallam.
zatin annaba ke karɓa. Ni kuma duk abin da ya gangaro daga zatin annabawa, zatina ne ke karɓa.
Na'am, radiyallahu ta'ala anhu.
Duk abin da ya sauko daga hummalul arshi, kaji ko ya sauko wurin mu ɗauwaƙo na bin nur, hummalul arshi takwas, waya hamilu arsha rabbika fawqahum yawma izin samaniya. To sai ya sako wurin mu ɗauwaƙo na bin nuri wahum aidan samaniya: Jibrilu, Mika'ilu, Israfilu, Azra'ilu, Ridwanu khazinul jinan, Maliku khazinun nari. Sannan a ruh, shi yasa ranar alkiyama shine a gaba, yawma yaqumu ruhu wal mala'ikatu saffan la yatakallamuna illa man nazzalahu ar-rahman wa qala sawaba zalika al-yawmul haqq faman sha'a ittakhadha ila rabbih sabila. To idan madadi ya sauko, su hummalul arshi wani irin tajalli ne yake sauko musu har sai sun yi zufa. Kar ka ɗauka ya gado ne suka ɗauka Allah yana kai. Magana ce babba, magana ce. Shi yasa a nan kana iya kiran annaba hummalul arshi, kana iya kiran waliyan nan su takwas hummalul arshi. Bayan wafatin Annabi Isa da jimawa kaɗan, hummalul arshi su ne Ashabul Kahfi. Za ka dinga ganin zirinsu, tsarinsu takwas takwas ne. Dalilin da yasa kenan ka ga su Ashabul Kahfi ai su shida ne aslan, sun taho za su shiga kogon, kuma wannan tajallin fa zai sauko zai biyo su a kogon. Saboda haka ya za a yi? Ga su su shida ne, ba su iya ɗauka ba. Waye zai taimake su? Sai ga makiyayi yana kiwo. A ina za ku je? Ai kaji kaji, ai ya ce wallahi ni ma na yadda Allah ɗaya ne, kaza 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 kaza. To shikenan, ka musulunta? Eh. To shikenan, mu je. To yana da kare, dan makiyayi ne. Sai suka ce to yanzu sai ka sallami karenka kenan. Sai ya sallame shi, karen ya biyo su, suka kore shi, ya biyo su, suka kore shi, ya biyo su. Sai Allah ce ba komai, shi ma na mai da shi wali. Wa saminuhum kalbuhum.
Na'am, shi.
Kajo wa saminuhum kalbuhum, na cikon na takwas. Kai mamaki wannan. Yasa idan mutum yana son waliyai ko yana bin su, kar ka wulaƙanta shi. Kare ne ya so waliyai, Allah ya ce shi ma ya shiga cikin wanda za su ɗauki wannan nauyin ba. Shi ma za a ga karatun kamar wasa, musulmai suna karanta a Ƙur'ani ana wucewa, wallahi ba wasa ba. Ya zo sahabbai su masu takwas: Abubakar, Umaru, Usmanu, Aliyu, Alhassan, Alhussein, Fatimatu Zahra. Kaji yadda abin yake. Sannan ya taho, ya taho, ya taho, ya taho. Su waliyai ba za mu faɗi su ba.
Na'am, shi.
Amma dai shugabansu shine Shehu Tijani.
Radiyallahu ta'ala anhu warda wa nabi.
Amma dai Sidi Abdulkadir Jailani yana ciki.
Na'am.
Muhyiddin bin al-Arabi al-Hatimi yana ciki.
Na'am.
Sayyidi Muhammadu Wafa bin Muhammad bin Muhammad yana ciki.
Na'am. Radiyallahu ta'ala anhu.
Abul Hasan Shazali yana ciki.
Radiyallahu ta'ala.
Abul Abbas al-Mursi yana ciki.
Radiyallahu ta'ala anhu.
To haka yake. To wannan shine abinda ake so ka gane, waliyai su ba masumai bane fa. Walaysa min sharɗil wali ismatuhu, jaza al-khilafu fi huquqil awliya wa yastahilu fi huquqil anbiya. Summa idza jaza al-khilafu lil wali fala tadumu zallatul lahu qbali, iz ismatul lil awliya arabu, ismatul lil awliya'i arabu, lil anbiya'i wasfu zatin yufradu. Ya halatta wali ya saba wa Allah, ya halatta.
Na'am.
Ya halatta, jaza al-khilafu fi huquqil awliya, ya halatta wali ya iya saba wa Allah, amma wa yastahilu fi huquqil anbiya, bai taba halatta ba a haƙoƙin annaba. Akan wannan ne wani malami ya ga irin maganganun wali, ka san maganganun wali akwai rikici a ciki. In kai ba ɗansu ba ne, ba jikinsu ka sha madadi ba, za ka kafarta su, za ka je ka zage su, kuma su ba manufarsu ba, yare ne suke yi. Wani wali yana cewa khudna baharan waqafatil anbiya bisahilihi, mun yi ninkaya a cikin wani irin kogi wanda annaba suka tsaya a gabashi. Ka ji wannan magana, mun yi ninkaya a cikin wani babban kogi wanda annaba suka tsaya a gabashi. Sai wani malami ya gani yana ta ka gani ko kaga abin da suke, kaga sun fi annaba kenan. To sai Allah ya datar da shi ya samu wani wali, ya ce masa da Allah ka ji maganan da wani ya ce karanta in ji. Ya ce ga nan ya ce wai sun yi ninkaya a cikin kogin da annabawa suka tsaya a gabashi. Sai ya ce to in gaya ma kogin? Ya ce ya gaya min. Ya ce bahar zunubi.
Allahu Akbar.
Ya ce annaba suna yin wanka a kogin zunubi?
Ina.
Ya ce a, ya ce to manufar kenan. Ya ce oho, sai mun ya ce magana kenan.
Allahu Akbar.
Mun shiga kogin da annaba suka tsaya a bakin gabashi, kogin zunubi. Saboda akwai matsayin da in mutum ya kai bai taɓa yin zunubi ba gaba ɗaya a rayuwar shi, to ruhinsa zai ja shi da ƙarfin tsiya sai ya kai shi da'ira annabta. Dan ruhi ba wasa bane wallahi. Idan mutum ya matsa da bin Allah, ya kai ga zikiri, zikirin ya kai wani wuri, ya matsa da ƙaunar Annabi sallallahu alaihi wasallama har ƙaunar ta shige cikin awalimu nashi, to za su haɗu sai su ja shi, kuma annabta ta cika, la nabiyya ba'di. In suka fara wannan gudun wane jirgin sama, wallahi za su ta samma da'ira annabta. To shine sai kaddara Allah sai ta jefe shi da zunubi. To da ya samu wannan shi ke sai ya tsaya, sai ya saurara wa annabawa.
Allah. Na'am.
Shi ne kawai. To kuma idan zunubi ya faru ya sai ya shi ya ɗauki zunubi da gangan yana yi, a yin zunubi da gangan kuma shi kuma wannan kin Allah, kin Allah kenan. Mutum yana saba Allah da gangan to yana kin shi. Amma zunubin ya zo yana cikin tafiya zuwa ga Allah su haɗu, to wannan kuma ladabi aka mai. Ana so ya girmama annabawa, ana so ya ringa ganin girman annabawa, amma ba wai haka kai mutum ya zauna ce a ni Allah ya yarda da ni duk abin da na yi yayi daidai. A ba wani wali da yake wannan. Saboda haka shi yasa muka ce su waliyai ammawa suna shan madadinsu ne, suna shan nonansu a ƙirjin wato a makasib. Su kuma waliyai khassa suna sha ne a ƙirjin mawahib. Wannan shine shi yasa ko matsayinsu ma za ka gaba ɗaya ba ne. Su wancan sun shagaltu da kansu ne, sun shagaltu da kansu. Ayatu a Qur'ani ita ce ya ayyuhal ladzina amanu alaikum wa anfusakum la yadurrukum man dalla idza hadaytum. Su kuma waɗannan nabiyun masu sha a ƙirjin mawahib su ne waɗanda Allah tabaraka ta'ala ke cewa da su Waja'alna minhum a'immatan yahduna bi amrina.
Na'am, na'am.
A gane, waliyin shari'a ayarsa ya ayyuhal ladzina amanu alaikum anfusakum la yadurrukum man dalla idza tadaytum. Ayar wali khasi, waliyul haqiqati, waja'alnahum a'immatan yahduna bi amrina, waja'alna minhum a'immatan yahduna bi amrina. To haka yake, domin walittaka da kake gani kaman su ne, an san su ko su kamun kifi. To sannan walittaka kamar ninkaya ne, ana tafiya ne a kwale-kwale da musulmai baki ɗaya. Kwale-kwalen shine addini, shine musulunci. Sai wani abu ya faru ya tsage, to fa in aka faɗa ruwan duk halaka za a yi. Mutum biyu ne za su kuɓuta, waliyu shari'ati, waliyul haqiqati. Shi waliyu shari'ati yadda zaka gane shi, zaka ga ya iya ruwan amma ba zai iya taimakon kowa ba, saboda ayarsa ya ayyuhal ladzina amanu alaikum anfusakum, zai ta ƙoƙari ta ƙoƙari har ya fita. In ya ce zai fitar da wani duk za su mutu.
Na'am shi.
Shi kuma waliyul haqiqati waja'alna minhum a'immatan yahduna bi amrina, su zaka ga ya je janyo wannan ya fitar da shi, ya sake shiga ya janyo wannan ya fitar da shi. Shine bambanci.
Na'am shi.
Shi yasa wanda ya ce zai yi aikin da ya ga wani yana yi, wallahi zai halaka ya halaka. Domin wa ma minna illa lahu maqamun ma'lum, kowa da matsayin da Allah ta'ala ya aje shi akai. Saboda haka wanda duk ya ce zai je shiga wadin wani, to zai bata ya batar. Shi yasa kake gani matsaloli yayi yawa, matsaloli yayi yawa dan rashin kula da wannan. To sannan ya iya yiwa wali ya zama bai san shi wali ba. Duk wali ne san shi wali ne ko kuwa? Ba duka wali ba ne san shi wali. Mafi yawancin waliyai na shari'a, waliyai ammawa, ba su sanin su waliyai, ba su sani. Waliyai khassawa su ne suke iya sanin su waliyai ne, har su iya gane wani ma shi ma in waliyi ne. Su ne suke da wannan abin nan ɗin da za su gane. Kuma ya iya yiwa ya zama wali bai da ilimi. Kwarai ya iya yiwa ya zama wali bai da ilimi, dan ba sharaɗin walittakan ba ne ilimi. Sharaɗin walittakar imani ne da tsoron Allah. Ko maganar da ake ganin ba su bayan Allah suna yi cewa da shi ɗin, ba wannan ake sanar da shi. Za a sanar da shi ladabin halara ne, dan za a kai shi wurin, za a sanar da shi hanyar, za a sanar da shi waɗanda za su zo wurin, shugabannin, za a sanar da shi yadda zai girmama su, za a sanar da shi abubuwa da ya shafi wannan halara. Abin da zai sani kawai shine abin da ya zame mishi fardu aini. Amma ba wai dole Allah zai wali sai ya sanar da shi zakka, ya sanar da shi wankan, ya sanar da shi wankan gawa, ya sanar da shi raban gado, ya a wannan ba wajibinsa ba. Abin da ya zame mai wajibi sai Allah ya sanar da shi wannan. Shi wancan baya yi wa. Dan an tambayi Shehu Tijani radiyallahu ta'ala anhu wa ardahu annabi amin, aka ce masa, Allah ya kara mar yadda, aka ce masa aya jahalul waliyu aw al arifu shay'an min ahkami shari'ati al madlubati fi haqqihi?
Amin.
Washin yanzu wali ko kuma arifi masanin Allah ya iya jahiltar wani abu daga cikin hukunce-hukuncen shari'a wanda ya zama abin nema ne a cikin haƙƙinsa? Ƙala na'am. Sai ce ƙwarai ko ya iya yiwa, illa bit ta'alimi was su'ali, sai dai idan ya ji ya karanta ko ya yi tambaya. Sai dai idan ya je ya karanta ko ya yi tambaya. Wala tufadu min ghairi ta'allumin illa an-nadir min al-arifina, illa an-nadir min al-arifina. Wala yuhidu bi ma'rifati ahkami shari'ati wa jami'il ulumi allati yahtaju ilayha an-nasu illa al-fardu al-jami'u, li'annahu huwa al-hamilu lish-shari'ati fi kulli asrin, walau kana ummiyan lam tasbiq lahu qira'atu. Wannan shine abin da ya kamata yan uwa su sani.
Dan karkace ya kamata in wali ne ya zama ya haddace Alkur'ani, ya zama ya haddace hadisai, ya zama ya haddace kaza. Shehu Tijjani ce a wannan kuna gaya mutane sharuɗan ƙudubul jami'u gausi shine dole ya zama haka, amma ba wali ba. Kuma mun faɗa waliyan makara biyu ne. Akwai wanda shi ke so a zamar da shi wali yana ta ibada yana, akwai wanda shi haka kawai Allah ce zo mu yi mu'amala da sai kuma kawai kai ka zo ka ce wai dole sai yayi, shi ya ce ma a bashi walittakan tukun tun farko, bashi ba kawai ake. To ina kai ina wani magana wai sai ya haddace kaza, ya haddace kaza. Saboda ka karambani ne na malaman zahiri. Duk inda ka je na wannan magana zaka ga malamai ne waɗanda suke so a ce su ne waliyan, tunda su sun haddace irin wannan. To saboda haka in suka kawo wannan bayan sai ce na'am akram, kamar ku kenan, sai ce masha Allah, masha Allah, nashkurullah wa nahmaduhu. Kaji baka ji labarin wani bawan Allah ba wai ana cewa wani gausi ne, ana cewa wani gausi ne kaza kaza kaza, wani babban shehi ne ake cewa gausi ne, sai ya zo yana ta faɗa. Haka kawai malam mutane kuma ma sai a ce gausi. To ashe yayi bakon wali, shi ma wannan bakon wali ne. Yayi shiru yana ta jan carbi, shi kuma yana ta faɗa, shi kuma malami ne mai almajirai, ya iya karatu, yana ta faɗa, yana ta faɗa. Gausiyar wasa ce? Haka kawai sai a ce wai zo wai wane ne, wai za a ce wai gausi. To wai ina ma wani ta kasa ta inganta. Sai shi wace wali ya ce akarin kalla ayi haƙuri, yara ne suke faɗi nan, ba su san ku ba ne, ba san ku ba ne. Yo a ce ga wani gausi ma kuna nan? Sai ce to ka gani fa, to ka gani fa. Yaro ashe shi ke so aka ji aka ba wani. To mafi yawancin malaman zahiri wanda bai san su ba ya su batar da in suna son abu haka suke, duk abin da suke so a ce su ne, ba za suna jin kunyar su faɗa. In suka gani a wurin wani sun dinga ya ƙasa kenan. To kai in baka sani ba sai ka ɗauka wani abu ne, shi kuma wancan da suke yakan ya riga sai ta dariya, ya san kawai rudin banza suke. A kowane zamani akwai hadi, jagora mai shiryar da bayi zuwa ga sanin Allah Tabaraka wa ta'ala. Shine suke kira al-qutbul jami'u, shi suke kira al-gausun nafi'u, shine al-imamu, shine al-mujaddidu. Shine zaka ji Allah yana cewa yawma nad'u kulla unasin bi imamihim. Ranar alkiyama, ranar da za mu kira kowace jama'a da limaminsu na zamaninsu. To shi wannan hadi ko wannan limami ko wannan gausi ko wannan mujaddadi shine wanda ke sabunta addini duk bayan shekara 100. Duk bayan shekara 100 za ka iske 'yan bidi'a sun bayyana, wasu abubuwa ya faru, to shine zai zo ya jaddada. Duk bayan shekara 100 ne ake samu. Sannan duk inda yake yana da mataimaka, yana da mataimaki a gaba, yana da mataimaki a baya, yana da mataimaki a dama, yana da mataimaki a hagu. Mataimakinsa da yake gaba ana kiransa ƙudubul ilimi. Mataimakinsa da yake baya ana kiransa ƙudubul mali. Mataimakinsa da yake dama ana kiransa ƙudubul hali. Wanda yake hagu ana kiransa ƙudubul makami. Su ne magadan sahabbai huɗu. Shi ƙudubul ilimi umariyil makami ne, shi kuma ƙudubul mali usmaniyil makami ne, ƙudubul hali Alawi ne, ƙudubul makami Bakari. Haka suke. Bakari, Umari, Usmani, Alawi. To su ne suke taimakon waliyin da ya zama Muhammadi, shine gausi ke khalifan Annabi sallallahu alaihi wasallam. To kamar yadda Allah tabaraka ta'ala ke aiko kowace al'umma da manzo wanda zai zo ya tunatar da su Allah, ya tunatar da su alkawari, to haka nan wato kowane zamani Allah ke tada wali wanda zai zo ya tunatar da bayi tun bayan wafatin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Faman sabaqat lahul inayatu amana bihi min ghairi dalabi aya, wa man sabaqat lahul kizlanu, ko wa man sabaqa lahul kizlanu la yusaddiqu bihi walau ra'a minhu alf burhani.
Wanda Allah ya taimake za ga ya yadda, ba sai ya ga karama ba. Amma wanda Allah bai yadda ba, ko ya ga hujja dubu, karama dubu, wallahi ba zai yadda. Shi asiri ne, asiri ne, ya ta surutu, asiri ne, ai wanka ake da rubutu, ai layu ne cike da aljihun shi, ai kaza, ai kaza, ai kaza, zai ta maganganu haka. To amma abin sha'awa din shine maganan mawaki: ma barra shamsa duha fil ufuqi dali'atan Allah ya rabau aha man laysa za basari. Babu abin da ya damu ranar garji in ta fito ta tsayu a tsakiyar sama dan makaho ya ce bai ganta. Ita ba abin da ya dame ta, ai masu ido su sun ganta. To haka suke bayan Allah. Da yawa daga cikin agawa nan da kake ji, shugabannin musulmi a kowane zamani, wanda su ne suke gadon Annabi sallallahu alaihi wasallama, sallallahu alaihi wasallam, wadanda zaka ji ana ce al-qutbul jami'u, al-gausun nafi'u, al-imamu, al-mujaddidu da sauransu, zaka iske mafi yawancin su sharifai ne.
Sallallahu alaihi
Waɗanda ba sharifai ba yan kaɗan ne. Da yawa in ka ga wilaya ta fasu, ta faso daga ruhin bawa, ta bayyana a jikinsa, ta fito duniya kuma ta yi girma, da wuya ka matsa ba sharifi ba. Da wuya in ka matsa, ana samun wanda ba shi, amma ba yawa waɗanda ba sharifan ba, ba su da yawa, amma mafi yawancinsu sharifai ne. Su ake kira as-saladinu, su ake kira al-umara'u, su ake kira al-kubara'u, kuma su ne as-sadatu. Ulaika al-qawmu in uddu li makarmatin wa man siwahum falagawun ghayru ma'dudi, wal farqu bayna al-wara jam'an wa bainahum kal farqi bayna ma'dumin wa mawjudi. Waɗannan mutanen da muke ambato yanzu, in ka ce za ka haɗa su da malamai da sauran mutanen gari, ka ɗauko ƙwaya ɗaya ciki ka aje, ka tattara sauran jama'a, to kamar akwai da babu ne.
Da ƙara lafiya.
Wallahi malam, kamar akwai da babu ne. Dan tsakanin kudubi da malami, kowane irin malami, to kamar wato misalin malamin da ya kai makamin shekul islami da jahili balidi. Ka san balidi ko?
Na'am.
Shine wanda in kana koya mai Fatiha, alhamdulillahi, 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 alhamdulillahi rabbil alamina, rabbil alamina, rabbil alamina, sai ka nuna mai kace to karanta alhamdulillah gashi nan, sai ce maliki yawmiddin. In an zo wurin maliki yawmiddin ya ce alhamdulillahi rabbil alamin, balidi. To idan ka haɗa kowane irin malami daga ga yana wa'azi, yana ta barazana, yana yan kabu kabu suna taruwa ana ihu, kaji ko? In ka haɗa shi da kudubi, to yadda ka san shaikhul islami da balidi. Saboda zai dinga ƙoƙarin yana kawo abin da ya karanta ne ya haddace, shi kuma lauhul mafuzu ne a gaban shi kawai, ya yi shiru. Shi yasa za ka ga maganar kudubi ba za ta zama ta yi yawa ba, dan zai dinga tsinta ne, to wannan sadarar, to ko ma za su gane wannan, to wannan maganar, to wani abin ma kawai an zo sai ya shiru. Saboda maganan bai wanda suke sauran ba su da bata dace da su ba, za su gane ba. Lauhul mahfuzu yake karanta, shi kuma wannan yana karanta abubuwan da yan uwan shi mutane suka rubuta ne. Shi ya sa wani daga cikin manyan kudubai yake cewa malamai, kun karɓi iliminku mayyitin an mayyitin, wa nahnu akhadna ilmina anil hayy allazi la yamutu. Kuna karɓan iliminku matacce daga matacce zuwa matacce, mu muna karɓan iliminmu daga rayayyen da baya mutuwa.
Allahu akbar. Na ƙara lafiya.
To haka yake, kamar yadda aka san annabawa ba ɗaya suke ba, to waliyan ma ba ɗaya suke ba. Akwai annabi, akwai manzo, akwai ulul azmi. Kai a cikin annabawan ma da'irar tasu ma wani ya fi wani. Haka Allah tabaraka ta'ala ya tsara: walaqad faddalna ba'dan nabina ala ba'd. Hakika mun fifita waɗansu annabawa akan wasu. To haka nan waliyai su ma sinwanun ne wa gairu sinwanin, amma tusqa bi ma'in wahid. Wa nufaddilu ba'daha ala ba'din fil ukuli. Waliyai dangogin juna ne, kuma akwai waɗanda ba dangogin juna ba. Wato itatuwa duka dangogin juna ne, ko ba dangogin juna ba?
Dangogi.
To amma tusqa bi ma'in wahid, ruwa ɗaya suke sha daga sama. Ba wani ruwan gwaiba wanda ke zuba akan itaciyar gwaiba, ba wani ruwa daban da yake zuba akan mangwaro, ba wani ruwa daban da yake zuba akan tuffa, ba wani ruwa daban da yake zuba akan inabi, ko ba wani ruwa daban da yake zuba akan lemu. Amma ɗanɗanan su ba kowanne da irin nashi. Shi yasa an kaga mutum ya zo ya zauna yana zage-zage, mun zauna da wali kaza, mu ba haka muka ga yana yi ba, mu wali kaza ba haka yake ba, saboda haka ya kamata duk wali su bai san wali taka ba.
Na'am, na'am, na'am.
Saboda wala qad faddalna ba'dan nabina ala ba'd.
Na'am.
Ka gani ko? Kuma Allah yana fifita waliyai kamar yadda yake fifita wato 'ya'yan itatuwa. Wasu sun fi wasu zaki, wani ma tsami ne wani kuma ɗaci, wani bauri, wani kuma zaka ji shi salaf.
sosai, haka, Na'am.
Kamar wani abin nan da ake menene sunan shi, fiya.
Fiya,
Baka jin shi ne, sai ka ɗanɗana shi kuma gwaiba, ka je wurin lemu, ka je wurin tuffa apple, ka ɗanɗano inabi shi kuma, ka je wurin su kankana, ka ɗanɗano gwanda, ka ɗanɗano abarba, ka tafi wurin ayaba ta baka labari ta.
Na'am.
To haka waliyai suke, yadda kaga wannan itatuwan da na gaya maka, kowane wani waliyi madadinsa tsami, wani waliyin madadinsa ɗaci, wani waliyin madadinsa tsami, wani waliyin madadinsa zaƙi, wani waliyin madadinsa salab, za ka ji ba test.
Na'am.
To amma da yake malamai suna da dama saboda wa'azi da suke, sai su ringa tsoma baki a ci, sai su yi ta magana, sai ka ana haɗa kindirmo da miya, sai ka ga maganan da ya dace sai ka ji ba shi ake faɗi ba. Su kuma ammawa suna gamsuwa saboda karatu yake. Maimakon ya karanta abin da ya karanta, sai ya bar abin da ya karanta, sai ya shiga wani abu daban wanda shi kuma kashafi ne da zauki.
Allah.
Haramun ne wanda bai balaga bai ya maganan aure ko da ya karanta, don ba zai ba maudu'in haƙƙinsa ba. Amma balagagge wanda yake da aure, to ko bai karanta ba yi bayani, masu aure duk za su gamsu.
Na'am.
In ka ga wanda bai gamsu ba a wurin, bai da mata ne.
Sosai.
Saboda haka haka shi sha'anin waliyai yake. To haka nan a cikin waliyai akwai wanda annabawa ya gada. Yanzu misali, kaga malamai, ulama'u, su annaba suka gada.
Na'am.
Su kuma waliyai, auliya'u, manzanni suka gada.
To.
Su kuma kudubai, a kadabu, ulul azmi suka gada. Shi kuma khatimul auliya'i,
Radiyallahu ta'ala an.
ko in ce ma gausi,
Radiyallahu ta'ala an.
manzo Allah ya gada.
Sallallahu alaihi wasallam.
To kaga ashe akwai tafawuti. Saboda haka waliyan da suka gaji manzanni su ma ba ɗaya suke ba. Tilkar rusulu faddalna ba'dahum ala ba'd, minhum man kallama Allah wa rafa'a ba'dahum darajat. To haka su ma suke, haka suke waliyai. A cikin su akwai wanda ya gaji wato Annabi Ibrahim, wani ya gaji Annabi Musa, haka haka za ka dinga ganin su, sunayensu ma za ka dinga gani iri daban-daban. Akwai Adamiyil makami, akwai Nuhi, akwai Ibrahimi, akwai Idrisi, haji ko?
Na'am. Na'am.
Akwai Yahyawi,
Na'am.
akwai Daudawi, akwai Sulaimani,
Na'am. Na'am.
Akwai Ishaqi, akwai Yaqubi, akwai Yusufi, akwai Ayyubiyil maqami, akwai Yunusiyil maqami, akwai Shu'aibiyil maqami, haji ko?
Na'am. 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 Na'am.
Akwai Musawi, akwai Isawi,
Na'am.
Sannan akwai Muhammadi.
Sallallahu alaihi
Sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Shine zaka ji Shehu Ibrahim radiyallahu anhu yana faɗi: fama qata'u fi sharqi wal garbi fadfadan ila makkatin illa li shammi shazai.
لا إله إلا الله محمد كنز الله، لا إله إلا الله محمد نور الله، سلام على بابا.
في الشرق والغرب فرفدا إلى مكة إلا لشم شظائي.
Fama.
فما قطعوا في الشرق والغرب فرفدا إلى مكة إلا لشم شذائي. فما قطعوا في الشرق والغرب فرفدا إلى مكة إلا لشم شذائي. ولملا وأين اليوم أين محمد صار سره في هيكلي وروائي. ولملا وأين اليوم أين محمد صار سره في هيكلي وروائي.
Alhamdulillah. Allahu akbar. Allahumma balligh salami ilayhi.
Amin.
To ka gani ko kowane wali ɗaya daga cikin waliyan nan yana shan madadinsa da iliminsa da ma'arifarsa daga kogin annabin da ya gada.
Na'am.
Annabin da ya gada shine jagoran shi. Kowane wali yana sha daga tekun annabin da ya gada ne. Shi yasa suke ce Allah tabaraka ta'ala ke qad alima kullu unasin masharabahum, qad alima kullu unasin masharabahum. Akan wannan ne zaka she mishi Ibrahim yana cewa famaliya gairul Mustafa al-Badri ma'arabu wa fi ja'izatil gairi maliya margabu. Dan me huwal kullu minhu kullu badnan wa zahiran fa baru siwahu ma lana fi mashrabu.
لا إله إلا الله محمد نور الله. لا إله إلا الله محمد تجلي الله.
Sallallahu alaihi wasallam.
فما لي غير المصطفى البدر ما ربو وفي جائزات الغير ما لي مرقب. هو الكل منه الكل بطنا وظاهرا فغار سواه ما لنا فيه مشرب. فما لي غير المصطفى البدر ما ربو وفي جائزات الغير ما لي مرقب. هو الكل منه الكل بطنا وظاهرا فغار سواه ما لنا فيه مشرب.
Allahu akbar. Wai abin da yake cewa wai famaliya ma'arabu, ban da wani abin buƙata gairul Mustafa idan ba annabi abin zaɓi ba.
Na'am. Sallallahu alaihi wasallam.
Wa maliya margabu, ban da wani abin kwaɗayi fi ja'izatil gairi, a cikin kyaututtukan wanda ba annabi ba.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ba na buƙatar madadin kowa ko da annabi ne shi.
Yes.
Annabi kawai. Ba na buƙatar madadin kowa idan ba manzo Allah. Aka ce saboda me? Ya ce huwal kullu, annabi ne annabta duka.
Sallallahu alaihi wasallam.
Minhul kullu, walitaka duka daga cikinsa ta fito.
Na'am.
Huwal kullu shine annabta duka, minhul kullu walitaka daga tumbinsa ta fito. Batnan wa zahiran, ciki da waje. Fa baharu siwahu, saboda haka tekun madadin waninsa malana masharabu fihi, ba mu da abin sha a ciki.
Na'am. Yes.
Ya zauna lafiya. To yan uwa, shi wannan wali na ƙarshe ɗin nan da ake kiran shi gausi ɗin nan, wato shine warisi Muhammadi.
Na'am. Na'am.
Shi ake kira alqudubu, shine alfardu, shine aljami'u, shine algausu, shine al'imamu, shine almujaddidu. Shine wanda Hakim ya rawaito hadisi a kansa a cikin Mustadrak, yake cewa ko da ke ba shi kadai bane, ba Hakim bane kawai, abu sannan Bai Haƙi shi ma ya rawaito a cikin Ma'arifatus Sunani wal Asar. Sannan Imamu Suyuti ya inganta hadisin a cikin littafinsa Alfaidul Qadiri.
Na'am.
Hadisin daga Abi Huraira ne, Allah ya kara mar yadda, cewa inna Allaha yab'asu li hadhihi al-umma ala ra'asi kulli mi'ati sanatin man yujaddidu laha dinaha.
Amin. Na'am.
Inna Allaha yab'asu li hadhihi al-ummati ala ra'asi kulli mi'ati sanatin man yujaddidu laha dinaha. Ku sani cewa Allah ta'ala yana aikowa wannan al'umma al-muhammadiyya al-marhuma a bisa kan kowace shekara 100 wanda zai zo ya sabunta mata addinin. Shine Kaga Shehu Usman Dan Fodiyo ya zo mana.
Radiyallahu ta'ala an.
To kuma gashi Shehu Ibrahim Kaula ya zo mana.
Yes, radiyallahu ta'ala an.
Wali kulli qaumin hadi. To haka al'amari yake, sai dai su waliyai sun kasu dangi dangi, tawaga tawaga, kabila kabila, makurdai makurdai. Ka gane ko? Duka lita'arafu. Inna khalaqnakum min zakarin wa unsa wa ja'alnakum shu'uban wa qaba'ila lita'arafu inna akramakum indallahi atqakum wa huwa al-gawsul jami.
Allahu akbar.
Shine magana. Saboda haka idan Allah ya kai mu gobe sai mu faɗi dangogin da ƙabilu, yadda kaga Yarbawa, Nufawa, Gwarawa, Hausawa, Bare-bari, Fulanawa, Larabawa, Turawa, Faransawa, Jamusawa, dagwambawa, Manfursawa, Kwatakwalawa, kaji ko, da sauran ƙabilu. To haka waliyai su ƙabila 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 ƙabila, amma inna akramakum indallahi alfardul jami. Ya rabbi, ya rabbu, ya rabbahu, ya samadu, fa kun mugisan lana ya wahidul ahadu, ya barru, ya witru, ya ainul muradi ajal, ya man la lahu shafa'un kalla wala waladu, agis ubaidan wa farrish karbahu abadan, ya man la shabi'a lahu haqqan wala niddu, anta al-giyasu likulli khaifin wajalin, ya rabbu, ya haqqu, ya man la lahu diddu, farrij لأمة خير الخلق غمهم ولا ينالهم نسب ولا حسد، بالمصطفى المجتبى المختار سيدنا محمد طاهر الأنسابي أحمد، صل وسلم على خير الورى أبدا محمد آل أسابي سند. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم على آله قدر جلال العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
روح الوجود وقطب الكون مركزه مدده سر الساري إلى الناس، رمز الوجود وسر الحق تلسمه مكنونه كنز والمخفى بدراسي.